Fadil, me muke ciki a yanzu?
To babu, abubuwan da muke ciki suna da yawa. Yau ka san mun Sai dai mu tattaɓa ƙwarai da gaske.
Sai dai mu tattaɓa su.
Wannan rana kamar ita ce ranar ƙarshe a wannan mako bisa al'ada na wannan shiri, yau Alhamis. Kuma mun tattaɓa sha'anin abubuwan da ya shafi tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya kusan tun daga farkon makon nan har ƙarshen sa. To yau na ce kafin mu je ga Gabas ta Tsakiya mu fara tattauna abin da ya shafi tsaron a nan gida Najeriya.
Kwarai da gaske, ka san ita Gabas ta Tsakiya yanzu ta zama abin da Bature ke cewa recurring death.
Kwarai da gaske.
Wato wani al'amari ne wanda yake mu a duniyar mu ta yaɗa labarai, labarin da yake kullum labari ne mai haihuwa wanda ake samun latest akai. Wato akwai abin da mu a media muke kira developing story. To kaga shi wannan labari ne wanda ba na ƙara ba, sai dai kullum ka ji sabon babi da yake karuwa akan tsohon al'amarin da yake faruwa a yau da kullum. Labari ne wanda ba za ka iya aje shi a gefe ba ka ce ba za ka yi batun shi ba.
Kwarai da gaske.
To a cikin gida din me ka hango ba?
Baba, akwai batun da yake ta ƙara tayar da hankula na sha'anin tsaron nan, musamman a yankin arewa. 'Yan bindigar daji masu garkuwa da mutane.
Su 'yan fashin daji.
'Yan fashin daji, ƙwarai da gaske. Ka san kimanin watanni 5 da suka gabata akwai 'yan bindiga da suka shiga wasu ƙauyuka guda biyu a jihar Kwara, ƙauyen Wuro da kuma Nuku, wanda ƙauye ne da yawancin mazauna guraren musulmai ne. A yadda mazauna yankin suka bayyana alƙaliman mutanen da aka kashe a wannan lokaci.
Su musulman?
Mutanen ma gaba ɗaya da suke gurin dama ai duk su ne. Sun ce akalla an kashe kusan mutum 260, baba. 'Yan bindiga ne sun fi su 100 suka shiga a babura ɗauke da makamai da kayan soja a jikinsu.
Ita kuma kaga su 100 ɗin da ake faɗa, kullum duk labarin da yake zo mana ba mutum ɗaya ake gani akan babur guda ɗaya ba.
Mutum biyu ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Mutum biyu ne, har goyo suke.
Yau kowanne zai za a yi goyo. Wani ma goyon uku suke.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Kuma kowanne yana rataye da bindigan nan mai nau'in AK-47.
Subhanallah. To dai baba, sun kakkashe mutane, sun ƙone gidaje watanni 5 da suka gabata. Sannan suka ebi wasu mutane kusan 170 suka tafi da su.
Subhanallah.
An yi wannan, an yi wasu abubuwa bayan shi da yawa, sai mutane suke gani ko kuma mazauna yankin wanda abin yake ci musu tuwo a ƙwarya. A cewar mai garin ko wani basaraken gargajiya na wancan yanki, Umar Salihi, ya ce sun tafi sun kashe yaransa guda biyu, sannan sun sace matarsa da yaransa, wasu yaran nasa guda uku sun tafi da su a cikin mutanen da suka tafi da su. Amma suna ganin kamar al'umma ko kuma hukuma ta manta da su, ta yi watsi da sha'aninsu. Kasancewar bayan abin nan ya faru a jihar Kwara, aka zo aka yi na Oyo, ɗaliban Oyo ɗin nan baya bayan nan, wanda su har an samu an ceto su, amma su shiru kake ji. Suka ƙara da cewa su fa baba har kuɗin fansa suka tara naira miliyan 150.
Subhanallah. Sun mika?
Sun mika, kuma 'yan uwan nasu har yanzu ba su dawo ba.
Suna makala.
Suna makale. Abin yana ƙara ci musu tuwo a ƙwarya, kuma yana ƙara nuna halin da Najeriya ta tsinci kanta, musamman yanki na arewa. Shin yadda suke faɗar baba, kamar an manta da su ɗin ne, ko kuma dai wani abu ne na sha'anin tsaro wanda bai biyo ta kansu ba har aka ceto waɗancan al'umma, su kuma gasu har yanzu ba ma a san makomar 'yan uwan nasu ba?
To ka san shi duk mutum da ka sani a duniya yana amfani da tunani da kwatanta abubuwa da suke faruwa a doro irin na fahimta, abin da ake kira conventional wisdom. In ma sun ce hakan, kai ba za ka fito ka ga laifinsu ba. Saboda abin tambaya a nan, in har za a yi amfani da dukkan wata hanya a ceto waɗanda aka riga ake garkuwa da su irin yadda ake garkuwa da na Kwara, abin da ɗan Kwara shi ɗan wannan yanki zai tambaya, me yasa su har yanzu ake jan kafa ba a kai ga ceto su ba?
Kwarai da gaske.
Ai ko kai ne dole kai wannan tambaya. Kuma duk mutumin da ya faɗa cikin wani hali na hauyila'i, tunani dole ya zo masa akan cewa yana cikin wani yanayi da ya kamata a kawo masa ɗauki.
Kuma baba, abin da ya sa Abin da ya sa na ɗauko wannan maganar, ka san akwai bayanin da hukumomin tsaro suka fitar cewa yanayin sha'anin aikin da aka bi aka ceto ɗaliban jihar ba zai yi aiki a nan yankin arewa ba.
Takaici na. Bambanta.
Sai nake ganin ai jihar Kwara da jihar Oyo makwabtan jihohi ne, boda su ɗaya.
Haka ne.
Idan har ya yi a can, me zai hana shi yin aiki a nan?
Ita ai kuma ma in aka ce ba iri ɗaya bane, ban gane ba iri ɗaya bane.
Ba magana ba ca suka yi wai yanayin matakan da aka bi wajen ceto ɗaliban Oyo ba zai yi aiki a yankin arewa ba.
A to me yasa?
Bayanin da baya ba kenan.
To ai shine abin da zai ba mutane mamaki. Shi dai ni abin da nake kallo yau a duniya, duk.
Wata ƙasa da ka sani, duk yadda ta kai da kai bantanta a kowace fuska, ba ta kai bantanta ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, shugabanci da siyasa da zamantakewa a tsakanin al'umma idan babu tsaro. Saboda duk abin da aka ce akwai matsalar tsaro, to ci gaba yana eluding ɗin kowace ƙasa. Za ka ga abin yana zama kamar mafarki. Yanzu abubuwan da suke faruwa a rikicin da ake a duniya, me ya kawo yau aka waye gari Amerika da yau da ake gani ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa girman tattalin arzikin ƙasa? To amma me hana ta zaman lafiya? Rashin zaman lafiya sakamakon sama da kara da ta tsokano, abin ya zo ya buwaye ta, ya kawo mata cikas. Duk wani ƙoƙari na ganin cewa ta inganta nau'in ta na tattalin arzikin ƙasa a daidai wannan lokaci da muke magana, Fadil, ai ya cin matura. Ai kaga babban abin da ya dame ta da ita da shugabanninta da al'ummata masu biyan haraji, ya za a yi su dora akan halin da suka samu kansu na ganin suna da ƙarfi na tattalin arzikin ƙasa fiye da kowace ƙasa a duniya. Amma da babu peace and stability, zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kawo waigi mai girman gaske a tafiyarsu ta ƙoƙarin ganin cewa sun tsira da kambun nan na gudun ya da kanan wani da ake a tsakanin manyan ƙasashe masu arziki. To kaga idan ka riga ka duba, in har su wannan matsalar za ta kai ga sun tsaya cak, babu wani nau'i na ci gaba, abubuwan da suka sa shugabanninsu suka shiga cikin dawurwura, ai ba magana ba ce ba da ta wuce magana tattalin arzikin ƙasa. To kenan kowace ƙasa a duk inda take a duniya, Fadil, matuƙar akwai rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali, to babu ƙaruwar arziki, babu bunƙasar tattalin arzikin ƙasa. Duk wani tsari da manufofi da gwamnati take bullowa da shi, in dai akwai wannan matsala, to ba za ta iya ci gaba ba. To babban abin da ya kamata gwamnati ta yi la'akari a nan shine, in kamar yadda aka ce hanyar da aka bi aka kwato waɗancan ba irin hanyar da za a bi bace a kubuto da waɗannan da suke jihar Kwara, to abu hanyar da ake ganin ita ce daidai da mutanen jihar Kwara mana. Ai babban abin da za a kalla kenan. It's a simple answer. Kuma aka tsaya aka kalli cewa yau a ƙasar nan duk wani yanki da ka sani, shiya nawa muke da ita ta siyasa?
Shida ko?
Shida ce. Muna da abin da ake kira six geopolitical zones. To kaga kowane fanni akwai irin matsalar da take faruwa. Ita gwamnati da kake ganin ta ai sha kundumci. Kuma ɗaya daga cikin babban abin da yake kawo gwamnati duk wani irin nau'i na ci gaba, a tabbatar da duk yankunan nan guda shida, al'ummar yankunan nan guda shida suna da zaman lafiya, suna da kwanciyar hankali, shine zai ba su karuwar arziki. Amma daga lokacin da fashin dajin nan ya kai intaha, kowane yanki a cikin ɗarɗar yake. Da a arewa maso yamma ake ci. Kullum ake maganar fashin daji, batun neman kuɗin fansa, sai a ce to ai matsala ce wadda ta yi katutu a arewa maso yamma. Kuma idan ka duba seven states nan da ke northwest, arewa maso yamma, idan ka ɗauko Kaduna, idan ka ɗauko Kano, idan ka ɗauko Jigawa, idan ka ɗauko Katsina, idan ka ɗauko Zamfara, idan ka ɗauko Sokoto, idan ka ɗauko Kebbi, waɗannan ai su ne yankin arewa maso yamma. Matsaloli ne wanda suka daɗe suna cin tuwo a ƙwarya. 'Yan fashin dajin nan a wannan yankin har ya kai ga matsayin da suka kafa daula, daula wadda ake kira dynasty, daula ta ta'addanci. Kuma ya kasance cewa yin abin suke babu kaidi. Kuma yankin yana fuskantar matsaloli uku. Mun sha faɗa a cikin wannan shirin, ko da lokacin da Arewa Rediyo ta yi shirin Arewa Ina Mafita, ina ganin a shekara ta 2022 ne.
Da 21 ko?
Eh, da ɗaya ne ko zuwa da biyu ne.
Wanda aka yi a gidan malam.
Eh, banda wanda aka yi a gidan malam, ina ganin an maimaita irin
Ai sau biyu aka yi. Na ina kake magana?
Eh.
Wanda aka yi a ina?
Wanda muka yi a gidan malam.
Shi wanda a ina jin kai ka fara buɗe shirin.
Eh, ƙwarai da gaske, wanda ƙwarai wanda aka yi a gidan malam.
Shine a gidan malam, ban manta ba.
Idan ka duba lokacin da na buɗe shirin, kamar yadda ka faɗa, ai na faɗi matsalolin da suka addabi arewa maso yamma. Da ce abokan gabar wannan yankin arewa maso yamma, arewa in particular, gaba ɗaya arewa by extension, matsaloli guda uku ne na x-ray na gano. Na ce abokan gabar tafiya ci gaban wannan yankin suna da bukatu akan ganin sun cimma burin sa fannoni guda uku. Na farko na ce ilimi, na biyu na ce aikin fannin noma, na uku na ce kasuwanci. Kuma ka san duk ƙasar da take duniya, duk girmanta, inda ka kashe mata abu uku, to za ta durƙusa: ka kashe ilimi, ka kashe fannin noma, Kashe kasuwanci.
ka kashe kasuwanci.
An kashe al'umma.
Eh, kwarai da gaske. Kuma idan ka duba waɗannan matsalolin ukun, wanne ne arewa bata ji jiki ba?
Babu.
Saboda in ka duba zaka ga ta fannin ilimi, episode abubuwa na bakin ciki da ya faru a jihar Katsina, idan ka ɗauka a matsayin case study, a matsayin kafa hujja, zaka ga abubuwan da suka dinga faruwa lokacin da ake ta garkuwa da 'ya'yan mutane suna makarantun kwana.
Aka dinga rufe makarantun ma.
Makarantu.
Kwarai da gaske.
Aka dinga mass closure na makarantu. Ka san abin da ya faru a Kankara, sai da aka yi awon gaba da ɗaliban da suka kai kimanin 360. Kaga irin yadda hankalin iyayen mutane bokon ta fara fita daga ransu. Saboda wannan yakan saka tsoro a zuciyar iyaye cewa wani irin tabbas nake da shi, na ba da ɗana da sunan neman ilimi, an zo an ce min ɗana an yi awon gaba da shi. Wannan ne zai saka tsoro ya kashe karsashin sha'awar neman ilimi a wannan yankin namu.
Kwarai da gaske.
Kuma it has badly affected, ma'ana abin ya yi mana illa kwarai da gaske. Ko ba wata ƙasa a duniya fadil idan babu ilimi za ta iya ci gaba?
Babu.
Ko manyan ƙasashen nan su Amerika da Ingila da sauran ƙasashen yammacin duniya, me ya ɗaga likafarsu a duniya suke mulkin duniya? Ilimi.
Ilimi ne.
Kuma ka dubi yadda ake ba ilimi muhimmanci. Na taɓa kafa wata hujja a nan inda na bada misali, na ce yanzu in ka ɗauki Amerika, akwai jami'ar Harvard kaɗai. Harvard ɗin nan ɗaya daga cikin manyan top line America universities da guda biyar. Harvard tana ciki, Stanford tana ciki, Princeton University tana ciki, Caltech tana ciki, MIT tana ciki. Ka gan su waɗannan guda biyar ɗin, amma budget ɗin da ake a duk shekara na Harvard University alone, ita kaɗai, duniya su saurare mu su ji, ya fi budget ɗin da Najeriya take gabaki ɗaya. Jami'a guda ɗaya tak ta America, kasafin kuɗinta a duk shekara. Mai tambaya zai ce aka yi haka? Ashe sa Clinton ya taɓa wata magana sanda yana gwamnati, yake cewa ku ba mu duk goyon baya mu saka jari, gwaggwaban jari mai nauyin gaske, makudan kuɗaɗe mazaje ta fannin education, saboda duk ƙasar da ta yi wa ilimi rikon sakainar kashi ba za ta kai labari a fannin ci gaba.
Ina yabo.
Ce ko mu da ake ganin mun zama sarakunan duniya, ba wani abu ne ya kai mu ya zama driving force, in ji Clinton, ya ce ilimi. Kuma idan ka tsaya ka duba za ka ga ai mun ci baya daga lokacin da irin wannan abubuwan suka faru. Din da kai magana out of school children da ake faɗa, miliyoyin su zaka je a arewacin ƙasar nan ne, musamman arewa maso yamma. Duk wani statistical data da ake bullo da shi da ƙididdiga hakan take nuna, babu ƙarya. To kaga idan ka duba ta nan mun tawaya. Ta fannin noma kuma, idan ka duba arewa maso yamma, za ka ga cewa yanki ne wanda kusan ka iya cewa rumbun abincin Najeriya ne gaba ɗaya, food basket of the nation. In ka duba Zamfara, in ka duba Katsina, in ka duba Sokoto, in ka duba Kebbi, in ka duba sauran yankunan na arewa, za ka ga a nan ne ake noma abincin da ƙasa take ci. Har ma in ta kama manoman sukan fita da kayan abincin a kai su makotan mu a cikin Afirka. To yanzu damuna ta zo, daga lokacin da aka ce ruwa ya sauka, su waɗanda suka kafa daular mulki a wannan yanki sun fito sun gaya manoma ba za mu bar ku ku yi noma ba sai mun yi jinga da ku. Kuɗi ake karɓa maƙudai a gurinsu, a ce sai kun yadda kun biya ko kun yi noman za mu yadda ku kwashe amfanin. A hakan ma ba su da tabbas. Sai abin ya nuna ya zo lokacin kaka, kowa yana murna kwashe amfanin da Allah ya bashi, sai a jira a ce masa ba san wacan magana ba. Kaga daga lokacin da tsoro ya shiga zukatan masu noma, ba wanda zai yadda ya kasadar ɗaukar fartanya a kafaɗar sai tafi gona gudun kada ya arba da waɗannan mutane. Kaga wannan ma tawaya ce. Da fannin kasuwanci, tara hanyoyi da ƙwace kuɗin 'yan kasuwa da zuwa tsakiyar kasuwar a daka musu wawa, a buɗe wuta a tsakiyar kasuwa, dole ne ya karya lago da sha'awar mai kasuwanci. Kaga ukun nan da na faɗa su ne abubuwan da waɗannan wanda suka hana arewacin Najeriya zaman lafiya suka dukufa a kai, kuma abin ya yi tasiri. Saboda haka to abin da gwamnati ya kamata ta kalla a nan shine, shi dai mulki irin na demokradiyya da sunan siyasa, kullum abin da masu riƙe da madafin iko suke gaya mana, goyon bayan mu suke nema a lokutan zaɓe, mu ba su irin damar da suke so da sunan electoral mandate domin su gwada sa'a su wajen mulkar mu. To abin da mutane za su tambaya a nan shine, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu? Alƙawuran nan da ake ɗauka, kashi nawa a cikin 100 aka tabbatar da cewa an cika alƙawuran nan? In an cika, ashe roman demokradiyya ya tabbata. In an gaza, ashe roman demokradiyya ya ɓace. Kuma abin da za a duba a nan gurin a nan shine wakilan al'umma. Duk wannan abubuwan da yake faruwa, Abin da yasa nake ɗora burden ɗin nauyin haƙƙin ganin an tabbatar da waɗannan matsalolin sun kau, ai abu ne da ya rataya a kafaɗin waɗanda ake ganin cewa su ne suke da ikon da za su tabbatar da al'umma cewa ga abubuwan da ya kamata a bi. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga cewa wannan tsari da ake magana tsari ne wanda yake ya tabbata su wakilan al'umma su tashi haikan. In sun tashi haikan wajen ganin cewa sun cika alƙawuransu. Dama ita demokradiyya, a duk inda ake rajin demokradiyya a duniya, menene demokradiyyar nan? Gwamnati ta jama'a don jama'a, kamar yadda Abraham Lincoln ya faɗa. To tunda gwamnati ce ta jama'a don jama'a, ai abubuwa ne waɗanda yake ya kamata a kalli menene nau'in demokradiyya.
Bari mu je sashen talla, baba, mu dawo.
Ina magana ne akan alƙawuran da ya rataya a wuyan shugabanni, demokradiyya da alƙiblata da tabbatar ƙasa ta ɗora akan gwadabi na ci gaba. Sai an samu jajircewa daga waɗanda aka ba su haƙƙi, ya kasance cewa su ya kamata su yi wa al'umma hidimar da ake buƙata. An kayi rantsuwa da ofis ɗinka ko ka ɗauki rantsuwar ofis, abin da ake kira oath of office, to babban abin da ake so kai shine ka gwada cewa da gaske kake. Yanzu abubuwan da suka shafi matsalolin tsaro abubuwa ne da suke da alaka da national interest, buƙatar ƙasa. Saboda haka to su wane ne a constitutional ground na haƙƙin yadda tsarin mulki ya raban iko ga waɗanda ikon yake hannunsu, sai abin da ya kamata su yi domin al'umma su samu sa'ida? Kaga yan majalisu ne, su wakilan al'umma. Muna da majalisar dattijai, muna da majalisar wakilai wadda ake kira House of Representatives, muna da Senate. To waɗannan two chambers ɗin, waɗanda su ne suke kira National Assembly, waɗanda masu yin doka, lawmakers, inda duk wani ɓangare na ƙasa ya shiga cikin wani hali, haƙƙinsu ne su gabatar da ƙudiri a zauren majalisa wanda zai tilasta wa ɓangaren zartarwa ɗaukan duk wani mataki da sai an ɗauki matakin ƙasa za ta samu ci gaba ta kowane fanni na rayuwa. In su kuma ba su gudanar da ayyukansu ba, demokradiyya ta shiga wani hali. To saboda haka duk irin waɗannan matsalolin ya kamata a ce an ɗauki matakan da babu wata jiha, babu wani yanki da zai koka. Yanzu kaga waɗanda suke cewa su ba a ceto su ba, ai kaman kukan marginalization ne suke cewa su an ware su. A haka kukan yake nufi. To gwamnati ta tabbatar da cewa in akwai duk wata hanya da za a ga cewa za a ɗauka a share hawayen kowane ɓangare na ƙasar nan, ba wani ɓangaren da tsarin mulki ya ce ba shi, saboda ƙasar nan federaliya ce. Saboda haka haƙƙi ne na gwamnatin tarayya ta ɗau duk wani mataki da za ta ɗauka ta tabbatar da kowane fanni a cikin ƙasar nan ya samu kulawa daga wajen gwamnati. Su wane ne za su assasa ɗaukar matakin? Su ne wakilan al'umma da suke Senate da House of Reps. Kar ka ƙara, kar ka rage, wannan shi da abin da ake ciki.
To muna godiya ƙwarai da gaske, baba. Sai mu kalli wani abu ɗaya da na so mu tattauna tun a farkon shirin kafin shigowar ɗaliban nan su ɗan cinye lokacin shirin. Wannan sakataren gwamnatin jihar Oyo aka tabbatar da cewa ya shiga hannun 'yan sanda, sun danke shi bayan da aka same shi da katukan zaɓe na masu kaɗa ƙuri'a da yawa a hannunsa da kuma wasu tarin kuɗaɗe a wani gida da ake zargin mallakinsa ne, bayan da aka je neman wani da ake ne wani mai laifi da ake nema ruwa a jallo. Me hakan yake nufi? Shin abu ne da yake nuna cewa ana samun ci gaba a dimokuraɗiyyance tunda an fara kama wanda suke cikin gwamnati ana yi da su, tunda wani abu ne da ba a saba gani ba, a ce wani yana cikin gwamnati ana tafiya da shi, sakataren gwamnati a ce an danke shi, ko kuma dai alamu ne da suke nuna cewa ba a yi da shi a
Abinda hankali zai yadda ko abinda hankali zai amfani da shi, sakataren gwamnati ne mai ci.
Kwarai da gaske.
To ai sai mai tambaya a tsari irin na jarida, me ya kawo sakataren gwamnati a same shi da takardu ko da katina na jefa ƙuri'a a daidai lokacin da ake shirin shiga sabon zaɓe a ƙasa? Iyayen gidansa da suke kan mulki yake so ya burge su, ko kuma a'a, da sanin waɗansu daga cikin hamshakan gwamnatin jihar aka same shi da wannan katina da ake ganin laifi ne a demokradiyya? Ai baya da yancin da ya wuce a gan shi da kati ɗaya, kuma kati ɗayan ba na matarsa ba, ba na 'ya'yansa ba, ba na abokansa ba, ba na aminansa ba, ba na ƙannensa ba. Kati ɗaya da ya zama halak tak a gan shi a gunshi Shine katin sa na jefa ƙuri'a.
Kwarai da gaske.
Saboda baka da boundary ɗin da ya wuce iyakacin abin da hannunka zai riƙe. Ai kati na jefa ƙuri'a kamar fingerprint ne a banki na mutum. Za ka iya amfani da fingerprint ina ka ɗauki kuɗi na a banki. Kaga fa duk duniya wata hikima da Allah subhanahu wata'ala ya wa ɗan adam. A duk dubban dubatan biliyon al'ummar da suke numfashi a doron ƙasa, a fingerprint kaɗai ya kamata ka ji tsoron Allah ya gwada ikon shi. Ko ɗan da ka haifa Nashi daban, naka daban.
nashi daban, naka daban.
To haka ya kamata katin jefa ƙuri'a naka a tsarin dokokin ƙasa, kowa da nashi. Kuma duk wanda aka gan shi da sama da guda ɗaya mai laifi. In saye kai, in karɓa kai cikin hilata da dabara, in ma wani ka gani ka ɗauka, to laifi ne kai amfani da katin da ba naka ba. Naka shine halalinka, amma na wasu ba halalinka ba ne ba. Kuma laifi ne. Shine ne tambaya na ce shi wannan sakataren gwamnati wane ne ya ba shi dama, ko kuma a'a dan me aka same shi da waɗannan katina? In kuma waɗansu ne hamshakai da suke tare da su a gwamnati, suwa suka yi influence ɗin opinion sa aka samu wannan kati a gurinsu? Amma kuma menene bottom line ɗin? A samu katina irin na jefa ƙuri'a na mutane banda naka, to laifi ne a Da kuma kuɗi.
Da kuma kuɗi. Zunzurutun kuɗaɗe aka ce.
To su kuma wannan zunzurutun kuɗaɗen, abinda za mu yi tambaya a jaridance shine Ragowar kuɗin ne da ake tunanin za a sake sayan waɗansu katunan a tara akan wanda aka samu a wajen shi?
Na menene?
Tambaya ce logically.
Ka san baba, kama shin da aka yi a jihar Osun ɗin ta haifar da cece kuce tsakanin kwamishinan 'yan sanda da kakakin majalisar jihar, wanda shi kakakin majalisar jihar bayanan da ya bayar daban na kamashin da 'yan sanda suka yi, bayanan da su ma hukumar 'yan sanda na jihar suka bayar daban, wanda shi yake kalubalantar cewa shi kakakin majalisar jihar Osun, shi wato Adewale Ibidun na jihar Osun, yake cewa ba daidai bane ba irin kamun da aka yi wa shi wannan sakataren, kama tozarci ne, an kamar ci mutuncin alfarmasa yake nunawa, ko an yi wani abu ne da bai dace ba.
na jihar Osun, Kamar ya ga laifin
Kamar ya ga laifin kwamishinan 'yan sanda yadda suka kama shi.
Kwamishinan 'yan sanda baya da laifi.
To tun da gashi an kama ka da laifi, an kama ka kirikiri da exhibit ake cewa ko menene, Abin da ya shafi aikata laifuka, kuma ba bayanan sirri da hukumar ta samu, sai ta je bibiyar kama wani shahararren mai laifi ne da ake neman ruwa a jallo a gidan da ake da tabbaci cewa mallakin shi wannan sakataren gwamnati ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai aka je aka samu waɗannan katunan da waɗannan kuɗaɗen.
To kuma yanzu shi kakakin majalisar dokoki na jihar Osun ai baya da wani justifiable premise, baya da wani gwadabe da zai laifin kwamishinan 'yan sanda. Shikenan kowa fi ƙarfin doka kenan.
Ba haka ya kamata ba.
Yanzu kawai sai mu expecting din idan wani gama gari ne aka same shi da katunan nan, shi sai a kamo shi, a damƙe shi, a cakume rigarsa, a holinsa ga 'yan jarida, a nuna katunan gashi a matsayin exhibit kenan.
Kuma in aka je aka ajiye shi ma sai yayi fumfuna kafin a dawo a fara tuhumar ina za a ba da beli ko.
To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Osun baya da laifi. Yanzu inda wani abu ne kuma na laifi waɗanda kila ko aka samu sakacin ita wannan police command ɗin ta Osun, to kuma sai irin su speaker ne za su dawo su riƙa gaya duniya cewa ga waɗanda aka ba su alhakin tabbatar da doka da oda an same su suna gyangyaɗi. Shi a shi ɗan adam in ka duba, san zuciya ya baibaye cikin tunaninmu. Kuma shi ƙaruwar lema, shi sakataren gwamnatin jihar nan baya cikin jerin mutanen da suke da immunity ko yana da kariya? Baya da ita. Sakataren Saboda ba zaɓaɓɓe ba ne, appointee ne kawai.
gwamnati ai ba zaɓaɓɓe ba ne.
Saboda haka ni ban ga wani tozarci da aka yi ba. Kalmar tozarci da speaker jihar Osun yake faɗa ba yadda wani hurumin da zai gaskata al'ummar Najeriya cewa an samu tozarci a ciki. Kuma bayanan sirri suka nuna, kuma aikin hukumomi ne. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da waɗansu daga cikin waɗanda suke da alhakin tafiyar da gwamnati a demokradiyya suke kallon kansu kenan. Assumption ɗin da za mu ɗauka irin su sune suka fi ƙarfin doka. Ko da yake dai Donald Trump shi ma ya ba da wani babban misali, wai shugaban Amerika gaba ɗaya, kujerar da kowace kujera bata kai girman ikonta a duniya ba, shi ya fito kwanan nan a cikin watan nan da ya mutu a Capitol Hill yake cewa "I'm above the law."
yake cewa Abun kunya.
Saboda haka in wani speaker ka a jihar Osun yayi kama da abun da Trump ya ai misali ya gani daga manyan gwaskaye. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake a demokradiyance daga na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Allah ya kyauta. Baba, sai mu dangana yankin Gabas ta Tsakiya, tunda ka ɗauko maganar mutumin naka.
A'a, mutumina ne.
Aiwa, mutumin ka ne.
To ni ka kai, to Allah ya haɗa ni da mahaukaci da Subhanallah.
Subhanallah. Ka san a yadda ya faɗa jiya, yadda ya saka kalma a Turanci, ya ce "heavy wave of strikes". America ta kaddamar da hare-hare masu zafi.
Jerin har-har.
Jerin hare-hare masu zafi ga Iran. Wasu wurare da ta hara ta kaddamar da su, kuma ta aika hare-haren zuwa Iran, wanda ita ma Iran din ta mayar da hare-hare a Jordan da Kuwait, wasu sansanoni na Amurka. A cikin hare-haren da Iran din ta kai, ta bayyana cewa har ma ta samu nasarar lalata wasu jiragen yaƙi kira F-35 guda uku na ƙasar Amurka.
Kwarai da gaske.
To baba, ya wannan rikici yake ci gaba da tafiya yayin da ita ma Isra'ila ta ce ta kai wasu hare-hare a yankin Gaza, wanda akalla ta kashe Falasɗinawa su huɗu, daga ciki akwai yara guda biyu?
A to ai wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa daga ɓangaren Isra'ila wasu daga cikin jigajigan gwamnatin Benjamin Netanyahu suke nuna adawarsu da tsayawa da yaƙin.
Baba, daga fara wannan rikici na Isra'ila da Gaza a watan Oktoba nan shekarun nan da suka gabata, kawo yanzu fa mutum 1,209 Isra'ila ta kashe a yankin Gaza. Ƙananan yara da ake magana.
A'a, to ai daga lokacin da To lokacin da aka fara, ai naga casualties figures din da muka
Shekarar 2023. Da yawa, wajen 70 da wani abu ake mai Kwarai da gaske.
73. Har da wani abu.
Kwarai da gaske.
Ban da yaran da ka faɗa.
Banda yara da ake magana.
To ai kaga su idan ka duba, ba ma genocide ba, kisan kiyashi Isra'ila take.
Wannan Wannan daga lokacin da aka ce fa an tsagaita wutan nan ne. Samun yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Iran da Isra'ila, tsakanin Falasɗina da Isra'ila din.
Suka kashe mutum dubu
Suka kashe mutum 1,209.
Banda wancan.
Banda wancan adadin na baya ba.
Gundarin ƙididdigar wai da sunan tsagaita wuta.
Banda wancan. Kwarai da gaske.
To ai ko lokacin da aka yi magana tsagaita wuta, ina cikin commentators ɗin da suka ɗora shakku akan Isra'ila ba ta da kana'ar yadda ko ba wadda za a amince mata da ita bace ba, saboda ba abokiyar amana bace ba. Bayan da za a yi ka ba Yahudi amana dan ba bai santa ba. Kuma in ka duba, nassi ma ya zo da wannan, ba ma wai a real politik ko diplomasiya da muke magana ba, ko nassi ya zo da shi cewa kada ku amince musu domin ba abokan amana ba ne. Kuma dama Menene zalimi?
Fattakizuhu aduwa. Makiya ne.
Makiya ne. Menene Yahudanci? Ai Yahudanci abu uku ne ya zama nau'in da ya dabaibaye shi: zalunci, ƙarya da yaudara. Kuma azzalumai ne su. Kuma in ka tsaya ka duba, za ka ga a cikin wannan makon muka zo muka yi magana a wannan majalisi a inda Trump yake cewa ya dakatar da munanan har-hare saboda wai har yanzu ƙofar tattaunawa a buɗe take.
Lamba ɗaya.
Kuma a makon da ya gabata a cikin wannan shiri mun gani a Al Jazeera Trump ya fito yana magana, yana cewa sun daina duk abin da yake da alaka da tuntubar Iran wajen sasanta wannan rikici. Kuma mantawa da yi, mahukuntan Iran sun gaya wa duniya da harshe kakkausa cewa su yaƙi, in dai magana batun yaƙin da ake yi ne a yanzu, su ba su ma fara shi ba. Kuma hukumomin suka fito ta bakin ministan harkokin waje wanda ya maganta a kai, ya fito yana magana yana cewa duk wannan abin da ake, mu babu abin da zai tsoratar da mu. Kuma yaƙi yanzu muka shirya shi, kuma yaƙi ne da a doron gwadabe guda biyu: yaƙi ne na aƙida, ideological war ne, sannan kuma yaƙi ne na shahada wanda aka kira holy war, na jihadi. To saboda haka da wanda yake yaƙi akan aƙida da wanda yake yaƙi akan yana ganin kaman wani yaƙi ne na jihadi ya bambanta da wanda yake yaƙi ba a doron wannan abun guda biyu ba. Ita Amerika, duk wannan magana da ake dama, shi Donald Trump ba a taɓa samun wani
Kamar masu faɗa ne guda biyu baba, ɗaya yana yi don ya burge jama'a, ɗaya kuma yana yi don ya kwaci ransa.
Eh, ɗaya yana yi don ya kwaci ransa.
Kaga Ai ba ɗaya suke ba.
To kaga saboda haka tunda kaga yaƙi ne kuma ake tsakanin masu ƙaunar mutuwa
Da masu tsoronta.
Da masu tsoron mutuwa. To a cikin guda biyun a filin dambe, wane ne kake ganin zai gudu ya balladan shi? Kuma har daidai lokacin da nake wannan magana akan abin da yake faruwa, ni dai ina da yaƙini dolen dole duk wannan barazanar da Trump yake da wani wai sun kai series of web of strikes a gurare na Iran, na farko dai ba zai da kusa da gwiwar mutanen Iran ba, sannan kuma na biyu bai isa ya dore da yaƙin ba daga nan zuwa wani dogon lokaci. Yaƙi dole ya kare. Har kullum da nake magana ban taba mai na lashe ba, mai sauraro na zai yadda da abin da nake faɗa ko yanzu ma da nake faɗa akan wannan majalisi, dole ne yaƙin ya kare. Hujja a nan ita ce, matuƙar Amerika ba za ta daina kai hari wasu yankuna na Iran ba, Matukar ita kuma Iran ba za ta daina kai hari wasu yankuna guda bakwai na yankin Gulf ba. Kuma daga lokacin da aka ce kuma kullum bannan nan ba wai raguwa take ba, bannan nan karuwa take a yankin da America ta fi kowane ɓangare dukiya jirgi a wannan yanki na Gulf, saboda kashi 70 na man duniya a yankin Gulf yake. Kuma in ka duba tattalin arzikin ƙasar America ya ɗori ne akan bukatunsu na mai da ake magana. Kullum ana kai hare-hare, yau in ba a je Kuwait ba, gobe za a je Oman, jibi za a je Bahrain, gata za a je Kuwait, wata ran ka ji su a Jordan, wata ran ka ji su a Saudi Arabia. Ai idan tafiya ta yi tafiya, kullum kadarorin nan da dukiyoyin Amurka raguwa suke, dan zara ba ta barin da.
Maganar da ake, sansanin Al-Azraq na Jordan, na ita filin tashi sauka jirage, akwai a sansanin Amurkan a nan. A nan aka kai mata, akwai nan aka kai mata hari, kuma an lalata jiragenta na yaƙi da dama a wannan guri a daren jiya zuwa yanzu.
Kwarai da gaske. To kuma yanzu ga jirage na F-35 wanda ita Iran ɗin, kuma idan ka ji kuɗin F-35 ɗin nan sai ka riƙe baki, sai ka riƙe kanka. Saboda haka kuma idan aka tsaya aka duba abin da ya sa America ya kamata ta gane, ko shi Trump ya ɗauki wata izina, shi ya fito gaya wa duniya cewa a duk ranar Allah ta duniya, ya ce America tana rasa kuɗin da ya kai dala na goga dala biliyan 1. To kaga daga lokacin da aka fara yaƙin nan 28 ga watan Fabrairu na wannan shekara, faɗin lissafa mun kwana 100 nawa aka yi? Kwana Kusan wata 5.
kusan wata 5. Wajen 180 da wani.
To 180 da wani abu, in har ƙididdigar Trump haka ɗin ne. Kullum ana rasa dala biliyan.
Ka san abin da ke faruwa yanzu?
Mutumi na, ka bani labari mana.
Enugu Air sun fara jirgin kai tsaye daga Enugu zuwa Kano yanzu haka.
Kai!
Raro barkamu da dawowa daga sashen talla, inda Baba shi zai dora daga inda ya tsaya, yana magana akan jiragen yaƙin Amurka F-35 da aka bata, wanda Baba ya faɗi, ya fara maganar kuɗaɗen jirgin nan. Kasan sai na tafi duba nawa ne kuɗin jirgin, wajen dala miliyan 109.
Kowane ɗaya.
Kowane guda ɗaya.
To kaga ba
Banda kuɗaɗen sarrafa shi da sauran abubuwa, iya gundarin
Kwarai da gaske, da su maintenance da su kula.
Kwarai da gaske.
Da periodic servicing da ake na aircraft.
Kwarai da gaske.
Ka san an fiyo jirgin yaƙi wato maintenance fiye da jirgin fasinja ma wasu lokuta, saboda shi jirgin yaƙi dama yana bambanta, yana da tsada fiye da jirgin fasinja. Saboda haka dole ne dama ya tabbatar da cewa in ka je hangars ɗinsu inda ake ajiyewa, za ka kullum technicians da ke waɗansu masu kula da jirgin suna kula da abin ƙwarai da gaske. To kaga asara ce babba. Kuma dama yadda abubuwan suke ɗaukowa, asara ba ta ɗorewa, ko da mai asara ya ɗauke ta a matsayin riba ce. Kai kana gaya duniya saboda amfani da propaganda da labari na kanzan kurege da ƙarya da ɓoye gaskiya, ka nuna cewa duk wannan irin lodin asarar da Amerika take fuskanta a gurin ta ba asara ba ce. Kuma in ka duba mode of operations ɗinsu tsakanin Iran da Amerika a wannan yaƙin, zaka ga duk bannar da aka yi wa Iran ba ta taɓa denying ba. Ita kuma Amerika duk bannar da aka yi mata ba ta taɓa yadda ma duniya ta ji ba, saboda suna amfani da kafofin yada labarai waɗanda suke bin yare masu shakiɗa wajen ɓoye gaskiya, wajen rufe tunanin mutane. Amma dai kuma ba karamar ɓanna ba ne fa. Ka san har ma maganar da ake a cikin wannan makon, Amerika tana cin kunamar kwaɗi ma ake cewa, saboda da yawa daga cikin makaman da suke dogaro suna amfani da shi, har ma an tabbatar da sun running out of stock, wato kafin akwai raguwar yawan makamai waɗanda suke a hannu a ajiye wanda ake amfani da su, sai dai in za su kera wasu ne a nan gaba. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za ka ga ita dai ƙoƙarin da Iran take, jama'a sukan tambaye mu, sukan ce wai ita Iran me yasa ita kullun harin ta na ramuwar gayya akan Gulf yake, ba akan birnin America? Maganar kai hari cikin America ba priority din Iran bane ba, saboda ai dukiyar da take cikin tarwatsa a ƙasashen duniya kusan ita ce dukiyar da America take tukiya da ita. Dan galibi idan ka ce zaka kai hari cikin America, sai dai ka je stockpiles na gurin da ake aje makamai, kuma ƙoƙarin kai jefa missile ɗin nan a samu gine-gine suna rushewa, a samu collateral damage, a samu mutane abin yana affected din civilian targets da sauransu. Amma sai Iran suke kallon cewa ta hanyar amfani da sigar yaƙi ta soja, ai su kai har-hara inda dukiyar America take a duniya ya fi su kai ko'ina, saboda nan ne ka ce makogarin rayuwarka ne. Ka dogara da wannan gurin, sai ya zamanto inda dukiyar take nan kake kai hari. Tunda in ka duba za ka ga Donald Trump lokacin da ake tsakiyar wannan yaƙi, kullum abin da yake faɗa a yaƙin kwana 12 da aka yi na shekara ta 2025, ai kaga duniya ya fito yana gaya wa cewa mun yi deployment ɗin Wato kusan mun girki duk waɗansu makamai da nau'in makamai da amfani da jiragen yaƙi da ake kira fighter jets domin mu tabbatar da cewa mun lalata dukkan wani nau'i na haɗa makamin ƙare dangi wanda Iran take tutiya da shi. Har ma bayan an dakatar da yaƙin, ya fito yana gaya duniya yana cewa mun yi nasara wajen lalata duk wani nau'in haɗa makamin ƙare dangi da Iran take takama. Amma abin da ya ba duniya mamaki, sai aka waye gari Donald Trump ɗin nan daidai ya ba da wannan sanarwa, shi ya fito yake gaya wa duniya cewa duk wani shiri da za a yi, duk wani peace deal da za a yi na zaman lafiya tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila, sai an tabbatar da cewa su mahukuntan da kansu sun lalata sinadaran makamin kare dangi. Kaga dai na farko a nan kenan wancan claim din da ya ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Na biyu kuma sai ya ce sai sun lalata da kansu. Kenan America ba ta da capability din da za ta lalata da kanta. Kaga inda zaka gane magana guda biyu a nan shine.
Ai matsalar ita American ce, baba, koyaushe sai ka kasa gane inda ta dosa.
A riga ce, a to ai ta mazari ce.
Ita dai Iran har yanzu ba a san ma ina makamanta suke ba. Wannan makamashin da take ta ake ta rikici a kansa, ba ma a san ainihin inda yake ba, sai dai a hasashe a ce yana guri kaza, ƙarƙashin tsauni kaza yana guri. To an ce an kai hari gurin, an kai hari gurin. Idan har tana ikirarin kamar yadda ka faɗa a jiya ta lalata, to kuma me na buƙatar ta zo ta ce in za a samu yarjejeniya ta dindindin sai an lalata?
To ai abin nan ne da Bahaushe ke cewa idan babu rami, Me kawo rami.
me kawo ramu?
Saboda haka wannan wani abu ne wanda duniya ta sa ido ta ga a wannan karnin a tafiyar siyasar duniya, diplomasiya, ba a taba ganin shugaba wanda Amerika ta yi producing tun daga George Washington wanda yake da wani taƙidi na wani manaƙisassan zuciyar yin abin a turan da yake da dokokin duniya, da babu wata dokar duniya da ta ba da justification na halaccin cewa wai in ƙasa tana ƙoƙarin mallakan makamin ko wani irin nau'in makami ne na kare kanta, wai a ce ba ta da wannan wato yancin da za ta yi. Kuma su ga su tarihi ya nuna su suka fara mallakar nuclear bomb, kuma duk wasu ƙasashe da suke super powers a duniya sun mallaki wannan makami. In ka duba United Nations Security Council, ɓangaren kwamitin tsaro na ƙasashe guda biyar na Majalisar Ɗinkin Duniya, ba ɗaya daga cikin biyar ɗin da bata mallaki makamin kare dangi ba alongside America a lokaci guda da ta mallaka. Ai ka gansu guda biyar ɗin nan ne. Kaga America tana da shi, kaga Birtaniya tana da shi, Rasha tana da shi, China tana da shi, Faransa tana da shi. Wace ƙasa ce a duniya aka ce ba za ta mallaki makamin kare dangi ba? Babu wani masani daga wata cibiyar bincike tsakanin Europe da America ɗin da suka fito da wata hujja a hukumance a ƙarƙashin doka ta duniya, international law ne, Geneva Conventions ne, diplomatic protocols ne, wanda aka wayi gari cewa a yanzu da ake magana aka ce ba za su mallaki makamin kare dangi ba. Su wannan guda biyar ɗin sun riga sun mallaka. Kuma abinda America take gudun mallaka ga ai me yasa mallakar na Iran ya damu America shine abin tambaya.
Saboda ai kamar Iran za ta zame musu wata ƙayar baya kenan za a ce.
Eh, kadangaren bakin.
Kadangaren bakin tulu a yankin Gabas ta Tsakiya. Duk wannan tattalin arzikin da yake yankin Gabas ta Tsakiya, duk tarin ma'adanan da suke nan, ba su da iko ko kuma ba za su samu damar morar ko kaso ɗaya daga cikinsa ba idan har Iran ta tsaya da kafarta take da wannan
To ai ma babban abin da take tsoro, hatta su puppets regimes ɗin, waɗannan gwamnatocin 'yan barandan da suka zama a ƙarƙashin tafin kafan America suke, za su kasance cewa dogaro da Amurka da karɓar umarnin Amurka, akwai ranar da yin Iran ta yi ƙarfi ta zama sarki a Middle East sai ya ƙare. Daga lokacin da aka ce dogaro da biyayya sun ƙare ga Amurka, za a samu sabon yanayi na wayewar awareness ta fuskar siyasa da diplomasiya, wadda in ta ginu a tsakanin al'ummar wannan ƙasashen, wata rana za a waye gari al'ummomin su sai tawaye akan bijirewa waɗannan shugabannin kan cewa shekaru da yawa a baya da aka yi kun sai da ƙasar mu ga waɗannan tura na mulkin mallaka waɗanda ba su da wani taƙidi illa su zalunce ku, sai amfani da dukiyar ku. Yanzu ka dubi yadda Saudiya take sai da mai, wai fa yarjejeniya ce ta shekara 50. Saudi Arabia tana da yancin sai da manta a duniya.
Amma kuɗin za ta je ta ajiye shi a can Amurka.
Shi to wai to shine babban abin da mai hankali zai gane, wai wani irin zalunci ne, wani irin san kai ne. Duk da yake mu masana diplomasiyar duniya irin su Professor Dominic Johnson na Oxford ya gaya mana, ya ce babu wata ƙasa a duniya da take da san zuciya da san kai fiye da duk wata ƙasa wadda take da abin da kira cognitive bias in international politics, a siyasar duniya. Wannan.
San zuciyar da ya zaune a zukatansu, ya ce kamar Amerika da shugabanninta, ya ce babu wata ƙasa a doron ƙasa.
To baba, yanzu akwai wani rubutu da na karanta na wani marubuci Zaidun Alkidani, na ɗaya daga cikin wanda suka samar da Arab Perspective Institution ɗin nan ta Middle East. Yadda yake bayyana cewa irin rashin saɓani ko kuma irin rashin jituwa ko kuma sa'insar da ake tsakanin Iran da Amurka a yanzu, yadda shi yake gani kamar ma ba a yi ta a farkon wannan rikicin ba. Kuma kamar yadda yanzu Iran take fusata, ita ma Amurkan take tasowa, abin zai rincaɓe fiye da baya a yadda yake faɗa. Ban san me baba ya hangi wannan magana tashi ba.
Shi wannan masanin?
Zaid Alkina, ƙwarai da gaske.
Yake cewa me?
Marubuci ne, suna ɗaya daga cikin mamallaka ko wanda suka samar da Arab Perspective Institution a Middle East. Yake cewa yadda ya fahimci harzikar da kowa yake tsakanin ƙasashen nan guda biyu a wannan kadami, kamar ma ba su fusata ba a lokutan baya kamar yanzu.
Eh, to abin da ya kawo wannan abun, na farko dai sai mu kalli America. America duk da ita take goyon bayan wannan yaƙin da ake ciki, abin ya ishe ta. Amma kuma idan ka duba abin on the surface, a fili, gani za ka ita ma kaman wai ba gajiya ta da abin ba. Saboda kullum abin da shi kanshi Donald Trump yake kallo, wanda a kwanakin baya an yi musanyar harshe kakkausa tsakanin shi da yaron shi Benjamin Netanyahu. Saboda ita Amerika ita ma tana gani, duk da bata fito fili ta faɗa ba, ba wani justification na halaccin yadda za a yi drawing wannan yaƙin ya dragging ya ci gaba, saboda ita take asarar dukiyarta fiye da kima. Su kuma Isra'ila tana ganin cewa wai Amerika ba ta da wani dalili da za ta tsaye da wannan yaƙin, saboda in ta nemi a tsaye da wannan yaƙin, ai tamfar supporting din Iran ta yi, mahukuntan Iran su samu kwanciyar hankali wanda za su ci gaba da kere-keren su, wanda in shekaru masu zuwa a nan gaba suka bayyana, to za a kai point of no return, wani matsayi wanda ba za a koma baya ba, yadda a kai level ɗin da linzamin da za a ja Iran a kalli cewa za a iya ikonta zai kare a wannan lokaci. Saboda haka ita Isra'ila da mahukuntanta, duk wani abu na nuna damuwarsu kada a tsaye da wannan yaƙin a yanzu. In an tsaye da wannan yaƙin a yanzu, Iran ce ta yi nasarar wannan yaki, ko mahukuntan Iran za su kasance ba su da wani abu da suka dukufa a kan shi illa su ci gaba da abin da suka ci gaba a baya tun lokacin da aka yi juyin juya hali na musulunci wanda Ayatollah Khomeini ya jagoranta a shekara ta 1979. Shi kuma Trump yana ganin cewa ashe duk waɗannan abubuwan da wani asara da duk wani banna da ake da duk wasu dukiyan Amurka da ake kaiwa hari a yankin, ai suna kallon cewa ai ba wani ne mujaza ba, in ma su suna da niyyar yin haka, Isra'ila tana ciki. So saboda haka dole ne suka samu wannan misunderstanding nan. Ita kuma Isra'ila tana ganin cewa mutukar Trump ya bullo da wani tsari ko wani shiri ko wani plan da za a dakatar da wannan yaƙin, ai shi abin da shi Netanyahu yake gani kamar mutanen Iran ɗin aka yi wa gata. Kaga idan ka duba zaka gansu kowanne akwai competing interest na bukatu a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Ai shi yasa aka samu rashin jituwa.
To baba, bari mu shigo da masu sauraro tunda lokacin ya tura. Masu sauraro, kuna da damar shigowa daga yanzu zuwa lokacin da za mu karkare wannan shiri kamar yadda muka ba da dama a yanzu, kuma akwai sakonnin mutane da dama wanda in Allah da za mu karanto su ma kafin mu yi sallama da ku. Mita